الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna rana ta 5 ga watan Ramadan, watan tara kenan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam 1447, wacce ta daidai da 22 ga watan biyu miladiya 2026. Jiya mun kwana aya ta 17 a cikin tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratu Shu'ara, a wannan masallaci na Abu Ayyub Al-Ansari wanda yake a 'yan katako Rijiyar Lemo da Kano, a inda aya take cewa an arsil ma'ana bani Isra'il, cewar ka aika, ka saki, ka 'yantar da banu Isra'ila mu tafi tare da su. Shine saƙon da Allah ya aiki wato Annabi Musa alaihi salam da Haruna zuwa ga Fir'auna su faɗa masa. Bayan da muka yi shine dama sa'ad da Allah ya aike shi ya fahimci akwai matsaloli, akwai al'amura muhimmai wanda suke zama wato katanga kafin ya isar da wannan saƙo. Saboda haka yi wa Allah subhanahu ta'ala bayani, ga kaza ga kaza, daga ciki ina da matsalar wato harshe, daga ciki ina da matsalar za a karyata ni zan yi fushi, daga ciki ina da matsalar ba zan iya bayani ba. Saboda haka yi roki Allah subhanahu ta'ala wato ya warware masa wa'annan matsaloli, kuma ya haɗa shi da ɗan uwansa Haruna ya zama manzo tare da shi, don shi yana da iya bayani da fasaha. Allah ya ce masa qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa ya kai Musa an riga an baka shi. Saboda haka ku je wa Fir'auna ku yanto bani Isra'ila kuma ku isa masa da saƙon Ubangiji subhanahu ta'ala. To wannan yini sannan sai Allah ya ce sai malai bayan ya ce summa zahaba Musa wa akhuhu Haruna. Sannan sai Annabi Musa dan Musa Haruna suka tafi ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, fa ballagahuma arsalahuma rabbuhuma bihi, sai suka isan masa abin da wato ubangijinsa, wato ubangijin su biyu ya aike su da shi su kai wa Fir'auna. To shine sai Allah ya ce da suka je me ya faru? Yanzu kamar ga sunan sun taho kuma sun isa wato garin Misra, kuma sun isa fada Fir'auna. Duk wannan ba za a yi maka bayaninsa ba, ɗabi'a ce za ka iya fahimta. Da an ce ku tafi, to ka kadar sun tafi. Yanzu ya samu ya gane hanya, ya zo ya ɗauko iyalinsa sun tafi, ya zo ya nemi ɗan uwansa sun haɗa kai sun tafi fada Fir'auna don su isar da saƙon Ubangiji. Wani saƙo na farko shine arsil ma'ana bani suka saki, al'insa shine saki, za ka ce arsilu sake shi, kamar mutum ya shaƙe wani, za ka cewa wato arsil sake shi, wato wato ya samu dama ya samu yanci numfashi. To shine sai Allah ya ba mu labarin me ya faru da su bayan sun isar da wannan saƙo a wajen Fir'auna, fadar Fir'auna. Sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. ففررت منكم لما خفتم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Na'am. Allah ya ba mu labarin amsa ko bayanin da Fir'auna ya musu da suka isa masa saƙon Ubangijin mu, kamar da a can aka ce masa ƙula ina rasul rabbika, ka ce ku ce masa mu manzai na Ubangijinka. To sun je sun isa masa wannan saƙo, kuma sun ce wato ba su bano Isra'ila ‘yantar da su, a daina bautar da su. To Fir'auna ƙala sai ya ce, ya dubi Annabi Musa alaihi salam sai ya ce da shi, alam nurabbika fina walidan, yanzu ashe ba mu ne muka rene ka a cikin kana ɗan jariri, walabista fina, kuma ka zauna a gidanmu a fadarmu, min amurka tsawon rayuwarka sinina shekaru 18 ko kuma 30. Sannan kada ka manta fa, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka aikata aika aikar da wacce ka aikata, wa anta mina, shine kashe kibdi da kai kenan, wato ka aikata aika aika, ka yi kisan kai, ka gudu, aka neme ka aka rasa, wa anta minal kafirin, a lokacin kai kana cikin masu, wato kana cikin masu mutuncewa ni'imar da muka yi maka da kula da muka yi maka. Kala, sai Musa ya ce da shi, fa'altuwa, eh gaskiya ne wannan abin da ka faɗa na kashe kibdi wanne zo a bisa tsautsayi da kuskure, na yi haka ɗin idan, amma a lokacin fa ka sani, wa ana min ad-dallin, a lokacin bana kan shirya, ma'ana bana kan, ni ban ce ma a lokacin ban ce ma ni manzon Allah ba ne, yanzu ana magana ni manzon Allah ne, a wancan ku ai ni ba manzon Allah ba ne, ba aiko ni ba. Saboda haka akwai man tsakanin rayuwata ta waccan da ta yanzu. Kuma duk da abin da ya faru din, na san na yi abin da yake ba daidai ba bisa kuskure, kuma na san an ba labarin za ku ɗauki mataki a gare ni. Fa farartu minkum, sai na gudu daga gare ku, lamma khiftukum, a lokacin da tsoron kada ku kama ni ku yi mini kuba ku hukunta ni akan abin da ke na kuskure ne, ba wato wani kuskure ne ba ganganci ba ne. Bayan tafiya ta na bar ku tsawon waɗannan shekaru guda 10, fa wahaba li rabbi, sai Ubangiji na yi mini baiwa, ya bani alheri, hukuman, ya bani hukunci, ya bani shari'a, waja'alani minal mursalin, sannan ya sanya ya zama ina cikin manzannin Allah. Sannan wannan cewa kare ne na gidanka ina ƙarami, cewa kaza kaza, a'a, wa tilka ni'matun, ai waccan wata ni'ima ce tamunnuha alai da kake min goron ta, wai na zauna na ci abincin gidanka, na hau abin hawan gidanka, na yi kaza, na yi kaza, an abbata bani Isra'il, kai baka ganin ka bata da bani Isra'il da dangina, ka sa suna bauta, suna abin da ba shi ke da ba, wannan daidai ne kai, ba zalunci ba ne, ba ta'addanci ba ne, sai dan abin da ni ne bisa kuskure. Wannan shine gundarin ayoyin da muka karanta. Sai Annabi Musa da isa da saƙo, Fir'auna ya ce da shi, wato dan ya wulaƙanta shi, ya nuna ce shi ba komai ba ne bisa ga al'ada na shugabanni, ce kai ba nan kamar da inda mutane suke, ba nan muka yi ma kaza, muka yi kaza kaza ba, dan yanzu ka zama kaza, shi zaka nuna kai wanne walidan shine sagiran qariban min wulatu, lokacin baka da haihuwa ba, domin lokacin Annabi Musa yana yaro jariri, bayan abin da ya faru ya faru an haife shi, babarsa mahaifiyarsa ta ji tsoro kada a kashe shi da ake kashe 'ya'ya maza, sai ta sa Allah ya bata umarni, ya ce a nakzibi fita wuce fa zai fil yammi fa liqil yammi bisahili ya kuzu aduli wa aduwallah, ki sa shi a cikin wato akwati, ki jefa shi a cikin kogi, kogi zai tafi da shi, a can ne makiyinsa makina zai tsince shi, shine Fir'auna kenan. Saboda haka aka jefa shi a tabuta a cikin kogi, saboda haka ya bi gefen ruwa daidai da wato fada Fir'auna, saboda haka so aka same shi. Saboda haka daga baya aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa dan ta ba shi nono a matsayin ana biyan ta kuɗi, ana biyan ta jinga kenan. Yace na zauna, ya ce ka zauna kuma wato a cikin garinmu ko kuma a fadanmu, shine salasina sanatan, wato a talbasun malabisina wa tarkaw min marakibina, wato kana sanya tufafinmu, kana hawa abin hawanmu. A matsayinsa nawa nake a fada, duk abin da yake amfani da shi ai masa akai a nan.
A matsayin sa yake rauni a gidan, yake zaune a gidan. Sannan banda wani ya ce masa wa fa'alta fa'alta fa'alta, sannan kai abin da aka aikata lokacin wa anta minal kafirin. Idan mun kalli da ya ce wa anta minal kafirin, wannan ba kafirci ake nufi na kafirci ina kafirci wa Allah ba, a'a. Abinda a wannan take nufi shine kana mai butulcewa. Al-kubur shine wato al-juhud, wato ɓoye wata ni'ima. Ana cewa kafiri kafiri saboda ya ɓoye ni'imar da Allah ya masa. Ana cewa da manomi kafiri saboda ina ɓoye ƙwayar hatsi a ƙasa ina binne ta. Ana cewa alkafir shine wato manomi ya ji zura'u kufar kenan, kamar ya zo cikin suratul Fath. Saboda haka, saboda yana ɓoye iri a cikin ƙasa, to alkufur shine as-satur kenan. Wato kai kana ci masu ɓoye ni'imar da a wato muka yi maka, yanzu ka zo za ka yi mana ɗagawa, ko kuma a kana butulcewa cewa ni baka da ni Allah ba ne, baka da Fir'auna Allah ba ne. Saboda haka wannan shine abin da cewa anta bil kafiri, wato kai kana masu butulcewa kai baka da ni Allah ba ne da ya ce ana rabbukumul ala, ko kuma kana butulcewa ni'imar da muka yi maka, shine mun baka tarbiyya, mun kula da kai, duk wanda yanzu ka zo ka manta kuma so kake mulkin na ma ka ƙwace kenan, kamar zai bayyana a gaba. Wato sai ya juya maganar, yakon cewa aka yi banu Isra'ila ka daina bautar da su, ka ‘yantar da su, ka ba mu tabar, sannan kuma Allah kai ba Allah ba ne, saboda haka ka yi imani ka bauta Allah shi kaɗai mahalicci. Domin kwanya kuma to sai koma yake gori. Daman shi gori makamin wato rago ne. In ka ji mutum na gori to ba da zai yi ne, wato tura ta kai bango. Daga nan ya fara karaya, ya fara ji a cikinsa wannan mutumin akwai abin da ya zo da shi. Saboda haka sai dan ya batar da hankalin mutane daga kan abin da ya zo na yantar da banu Isra'ila, sai ya koma magana gori, ai ko abin da ya faɗa haka ne, ai ko haka ne, dan ya batar da bakin zare. Wannan haka mutane yan duniya suke dan su batar da ƙarya akan gaskiya. Kuma reno da Fir'auna ya ba na Musa alayhi salam, wanda gashi Qur'ani ya tabbata shi, wannan ya nuna cewar wato ba lalle ne wannan kare na ya zo mai irin halinka ba, domin shi reno inaya ce ta Allah. Wato kai abin da aka sa kai abin da za ka yi, amma karɓar renon da amfanuwa da shi wannan kuma wani abu ne daban. Shi za mu gana da Musa guda biyu, akwai Musa Samiri, akwai Musa ar-Rasul, Annabi Musa alayhi salam. Kowannen su renansa ya ba da mamaki. Domin shi Musa Samiri, kamar da aka bayar a cikin labari, babarsa ta haife shi a cikin sahara ta mutu nan take, ba gida ga ba gida ba mai kula da shi, sai dai za ko kuraye ko zaki su cinye shi. Allah ya turo da malaka Jibrilu ya zo ya kula, ya ɗauke shi, ya kula da renansa har ya wayo ya dabara zai iya cikin sannan ya dawo da cikin gari. Kun ga waye Jibrilu? Shine mala'ikan da yake kawo wa annabawa da manzanni sako daga Ubangiji. Shi ya renuwa Musa Samiri. Sannan kuma shi kuma da Musa alayhi salam da aka haife shi, shi mahaifiyar ba mutuwa ta yi ba, a'a, da danginsa da komai, amma iko na Allah ya sa ya umarci da kanta ta ɗauke shi, ta sa a akwati, ta je ta sa a kogi. Kun wannan kama da sahara ne, da matar da ta mutu ta faɗanta a sahara, da wata ɗauka ta shi akwati ta jefa shi a kogi, ai duk magana ta halaka ko? To amma sai Allah ya ba da inaya ga ko ne wancan, sai ya ba da shi ga mala'ika Jibrilu mai kawo wahayi ga annabawa ya rene shi. Wannan sai ya ba da shi ga cikakken ɗan wato tantiri kafiri wanda yake takadari a zalimi, wato ɗagiya, shine Fir'auna, ya rene shi. Amma sai gashi ƙarshe wanda shi Jibril ya rena ya zama ba mutumin kirki ba, domin shi ne muka gani a kisa da makaranta cikin surɗa, shi ya jawo ya yi hoton ɗan maraƙi, ya ce a zo abota, ya ce haza ila kuma ila Musa fanasiya, ya raba kan jama'a biyu, ya nemi a kira a zo abota wani Allah. Alhalin wanda ya rena shi shi ne wanda yake kawo saƙon Allah ga annaba. Kun ga tarbiyyar ba ta masa amfani ba. Shi kuma wannan mai cewa a zo abota Allah, waye rene shi? Mai cewa ana rabbukumul a'la, shi da Musa alaihi salam. Shi sa yake cewa idza lam tusadib fi banika inayatan faqad kadhal raji wa khabal mu'amalu. Idan baka yi dace ba Wajen tarbiyyar 'ya'yanka Allah bai baka bai magam da katar ba, to sai ga cewar wato renon da kai bai ba da amfani ba, burinka bai cika ba akan 'ya'yanka. Shi sa kullum ake neman muwafaka ga Allah wajen tarbiyyar 'ya'ya. Shi sa ce fa Musa allazi rabbahu Jibril kafirun. Musa wanda malaka Jibril ya rene shi kafiri ne, shine Musa Samiri. Wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursalun. Amma ga Musa wanda Fir'aunu ya rene shi kuma ya zama mursali, manzon Allah. Kullum mu riƙa addu'a, a rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama, domin Allah ya shirye da zuri'anmu da 'ya'yanmu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Mu riƙa yawanta wannan addu'a din, musamman masu iyali. Har ma da baka da iyalin, kana sa ran in kana wannan addu'a sai ga Allah ya baka mata ta gari, kafi aya ta gari. Kai da kake goro kenan, bawan Allah, to balle ko mai iyali. Muna da bukatuwa zuwa wannan addu'a na Alqur'ani dan samun shiryar 'ya'ya da kuma shiryar zuriya. Ko mata kake da ita ta kadariya ko da wani ta kadari, tun kana yawaita wa'annan addu'o'i na cin Alqur'ani, insha Allah za a samu saisaito, za a samu shirya, za a samu hawa kan layi na ƙwarai insha Allah. Allah ya mana mafaka. To wannan shine ya ce wato ka aikata haka a lokacin, wato kai ma wato kana cikin bin abin da ai kai ma lokacin tare muke da kai, shi ne bil kafirina. Ai duk abin da muke tare muke da kai, shi ne zaka zo ka ce kai manzon Allah ne. To sai ya ce da shi, eh, na yarda da abin da ka aikata da ka faɗa, amma fa'altuha idan na yi wannan abin da kake faɗa na cewa na yi kisan kai, na cewa na ban yarda da kai, duk abin da ka faɗa na da, amma a lokacin wa ana min ad-dallin, ni a lokacin babu shari'a tare da ni, ban ce ni manzon Allah ba ne. Ani ad-dallina a nan wato ba dallo na bata ba ne, bata wato akasin shari'a ba shi ba ne, shine cewar bata wato abu ne, wato a lokacin bata ne kamar na wato jahiltar abu, rashin sanin abu. Domin Annabi Musa alayhi salam da ya san wannan wato wannan naushin da yi wa wato Baƙibɗe zai kashe shi, ba zai ba. Annabin Allah ne shi, yana da irhasa, ma'ana yana da kariya da Allah yake bashi, bai sani ba, saboda haka ya naushe. Da ya san zai kai, ba zai naushe shi ba. Saboda haka wannan jahilci, wannan shine batan wato dalal din a nan. To lokacin ina jahilin da abin da ya shafi harkar kisa, ban san hukuncin kisa, ban san kaza ba, kuma lokacin ban yi tsammanin cewar wannan naushin da ya masa guda ɗaya zai kashe shi ba. Wannan shine dalilin da nake magana akai. Da na sani ai da ban yi wannan, da ban yi naushin ba, sai in bi wata hanyar daban da wata da wannan ba. Shine abin da ya sa ne wannan abu, ba ganganci ne ba, abu ne ya zo bisa kuskure. A wannan shine abin da ya faɗa, ya ce fafarautu minkum, sai na gudu dan tsira da raina da mutunci na, dan kada a yi min kama karya. Kun san Fir'auna dai da yake a wani lokacin ba abin da ba zai ba, tunda mutum aka je aka kira manyan mutane ana yi. Saboda haka ya ce na gudu saboda wato abin nan. To sai shi mala ana ya ce a gashi na dawo ne manzon Allah ne. Ai raddi ne ga Fir'auna da yake sukan annabtansa, tunda an ce mutum ɗan ta'adda ne, yana kisan kai, ya yi ba daidai ba, bai ce shi manzon Allah bai taso ba. Tunda ana son mai shiryewa ya zama shiryayye, to shi gashi ma kisan kai ya gudu. Da wannan ne yake so ya soki annabta na Musa, manzancin sa a kaikaice. To kuma shine masa ya ce a wani ba za ka soke da wannan ba, duka da ne kai kaza kaza, a ai lokacin ban ce ni manzon Allah ba ne, saboda haka ba za a yi hukunci da abin da ne lokacin da yake ba na yanzu ba. Saboda haka wa huwa alqatu bi ghairi haqqin. Sannan banda wannan ga yana ce an ba ni hukunci da annabta, wani a wancan lokacin ban ce an ba ni hukunci da annabta ba. Saboda haka ba za ka yi min wannan hukunci da abin da yake ba shi ba, ko ba za ka hukunta da abin da ba shi ne nufi ba. Kuma wannan ma abu da kake magana, ya ce masa a ai ga ‘yan uwana dangi na banu Isra'ila, kai da ka bautar da su, kai ba a ce da kai komai ba, ba ce maka ɗan ta'adda ba, ba ka ci ba daidai ba, bayan Allah suna zaune da iyalinsu komai, ka zo kana sa su aiki mashakka, ka bautar da su kana sa su aikin da ba shi kenan ba. Saboda haka ba wata ni'ima ce wannan zaluncin da kake, in ma ka yi to kuma ga nan kuma ka zo Ka wato idan ka yi wata ni'ima gare ni, to a auna da ni'imar da kai min da renon da kai min da kuma cutar da ƴan uwana da kai, wanne yafi wani? To wannan da shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya bai da Fir'auna raddi. Walamma sami'a Fir'aunu hujjaja Musa, lokacin da Fir'auna ya ji hujjojin Annabi Musa alaihi salam fil raddi, a cikin raddin da ya masa ala qasdihi, a bisa abin da ya zo na kawo saƙon Allah, li bitali da'awati Musa, dan ya bata kiran da Annabi Musa ya zo da shi, ay risalata, wato wannan manzanci da aka aiko shi. To shine sai Allah ya ce, qala Fir'aun.
قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Nan ka tsaya? Da tun a baya kamata ka tsaya ai. To, Allah ba da lada. Wajen in kuntum taqilun nan ne ya kamata ka tsaya. Da mun da Qur'ani ai ana karanta Qur'ani a samu lada ko? Da mai ji da mai karanta duka suna cikin lada. Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. To Fir'auna da aka bashi wannan amsa, to kuma sai sake fito da wani abin daban. Qala Fir'auna, sai Fir'auna ce, wa ma rabbul alamin? To shi wannan ubangijin talikai da kake magana menene shi? Qala, sai ya ce da shi, rabbus samawati wal ardi wa bainahuma, shine ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. In kuntum muqinin, in kun kasance ku masu kankancewa da sha'anin Ubangiji. Qala, sai Fir'auna ya faɗa liman hawlahu, ga wanda suke gefensa tare da shi, jama'arsa kenan. Ala tasabi, ku zaura, yanzu ba ku jin abin da yake faɗa? Ku saurari, kuna jin abin da yake faɗa? Kun ji abin da ya faɗa kuwa? Sai Annabi Musa ya manta ne, sai ci gaba da bayani. Qala, ya ce, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine dai ubangijin ku kuma ubangijin iyayenku na farko. Nan ma Fir'auna sai ya sake cewa, qala, sai ya ce, inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, kai lalle wannan manzon naku da aka aiko zuwa gare ku wato yana taɓin hankali. Nan ma Musa sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce masa, qala, sai ya ce masa, rabbul mashriq wal maghribi, shine ubangijin mahudara da mafaɗata, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, in kuntum ta'qilun, in kun kasance masu hankali. Raddi kenan akan da majnun. Wannan ayo da makaranta, Fir'auna wato ya fara tunaninsa ya fara canzawa. Da an zo an ce Allah ya aiko mu ka suke banu Isra'ila, ya kwanye magana akan wannan, sai koma yana gore, ba mu muka yi ba kaza, muka yi ba kaza ba. To sai aka ba shi amsa da baya da zai da ita. Eh, haka ne, amma ai ga hujja ga dalili. To ya zai yanzu? To sai sake fito da wani abin da ya kauce wancan saƙon, sai ya ce to wane ne wato ubangijin talikai? Bai ce man rabbul alamin, ce wane ne wanda kace innaka rasulu, cewa kai manzon sa ɗin nan, shi da me aka yi shi? Da zinare aka yi shi, ko da azurfa aka yi shi, ko da bakin ƙarfe aka yi shi? Saboda haka ya za mu gane shi? Domin su a mutane suna gane abin bautarsu ne da abin da suke kerawa na gumakansu. To ka ce akwai ubai, to shi ya ike dan mu kwatanta da wa mu gani. Wannan fa duka yana sane.
Kaucewa tambaya ne. To sai nan Musa sai ba shi amsa, sai ya ce to rabbus samawati wal ardi, shi ne ubangijin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, in kuntum muqin, in dai kun sakankance bi annahu ta'ala khaliquhu fa aminu bi, in dai kuna ganin saman nan, sama sammai ga su nan, me a sama? Akwai rana, akwai wata, akwai taurari, akwai halittu kala kala ajram. Allah kaɗai san iya halitta da ke sama, akwai mala'iku da sauransu. Sannan waɗar da ƙasa, ƙasa ma akwai halittu ga sunan da yawa, wani ido zai iya gani? Kamar idan kai ke ganin taurari a sama, yana ganin rana, yana ganin wata, yana ganin taurari. To a ƙasa kuma fa yana ganin manya-manyan duwatsu, yana ganin koguna, yana ganin bishiyu, yana ganin abubuwa ga sunan, yana ganin ai shuka ta fito da sauran abubuwa, duka wannan ga sunan a ƙasa, wanda Allah shine ubangijinsu. Sannan wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Da a mutane ba san tsakanin sama da ƙasa babu komai ba sai iska, suna ganin ƙasa ne, suna ganin ga abin da ke a kanta shine taurari, shine abin da shafi tsiro da shauran da duwatsu, sama kuma suna ganin taurari, amma an ce tsakanin su mai idan kai ke gani. To akwai abubuwa yanzu ta bayyana. Duk wani abin da ake cewa net, ai ina tsakanin, yana shine a cikin wannan iska da muke da take a bayan ƙasa. Wannan abin da idan ka baya gani hanyoyi ne. Wannan magana da nake kuke ji, iska ce take ɗauka take kawowa, take kawo kunnen ka ji. Waya da ake buga da, ai da lasirki ne, wato waya ce ake jona daga nan duk da za a je sai an ta jan waya, an ta jan waya. To yanzu an cire wannan wayar, ko magana ta bin iska ne, amma an saita ta. Nan saman nan yanzu cikin nan, cikin nan gaba ɗaya nan abubuwa ne da yawa. Duk mu nan da za mu fita, da za a zo da wani abu a shimfiɗa, duk zai fito da hoton mu a wajen, hotunan mu yana nan, iska gurin ta riƙe. Saboda haka yanzu magana da muke yi tana nan a sama, tana ta yawo a cikin iska. Da za a samu wata na'ura da an tattaro ta, an ɗauke ta. Saboda haka ashe akwai abubuwa tsakanin sama da ƙasa, kuma waye halicce su? Allah ne ya halicce su. In dai kun san kace da haka, Allah ne wannan halittar sama da ƙasa wanda kuke gani wanda ba ku gani, to kun imani da shi da kaɗai kasa. To maimakon ya imani ɗin, sai sake komawa ga mutane suke tare da shi, wato manyan mutane, sai ce ala tastami'un, yanzu ba ku jin jawabin da yi? Ai ni abin da ta mai cewa ne ya faɗa mana shi ubangijin talakai ɗin nan da azurfa aka yi ko da ko da bakin ƙarfe, haka na tambaye shi, kuma sai yake faɗa wani abu daban. Ni na tambaye shi sura ya ba da siffa, na tambaye shi faɗa mini menene ainihin siffar wato abin da yake shi, kuma sai ba sura ubangijinsa sai ba da siffa, wai ubangijin sammai da ƙasa. A'a, ainihin cewa ya nuna ubangijin da me aka yi shi. Annabi Musa alayhi salam ya gane wannan tambaya ce ta kau da hankali, sai ya sake ba shi amsa, ya ce to in ka yi inkarin sama da kake ganin tana nesa da ƙasa da manyan da koguna, to bari in baka kuma wani misali na kusa da kai. Shi ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine da Ubangijinku ku Fir'auna da jama'arka da mu baki ɗaya da kuma iyayenka na farko. In ka yi inkarin cewa Ubangiji ba shi ya halicce ka ba, ai ka san kana da iyaye ba kai kanka ba, to iyayenka waye ya halicce su? Ko wayannan kogin da kake gani waye halicce su? Ai Allah ne. Saboda haka iyayenka na farko Allah ne mahaliccinsu, saboda haka shi ma shi ne mahaliccinka. Wannan wato amsa ce wata ya bashi akwai ɗan tsauri a ciki, saboda Fir'auna shi ma ya tsaurara wato tambayarsa, saboda haka ya bashi amsa wadda ke tafi kusa da shi. Ƙala, sai shi Fir'auna kuma ya ci gaba da ba da amsa. Shi ne aka ce ana akwai ƙala guda 12. Ƙala, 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 ƙala. Ƙala sai ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum, ai lalle wannan manzon naku, wato shi ba nasa ba ne kenan, tun daga nan ya fitar da kansa daga cikin saƙon Musa. Bai ce rasuluna ba, sai ce rasulakum, wannan manzon naku, allazi ursila ilaykum, wanda aka aiko muku shi, wato shi ba wajen sa aka aiko shi ba kenan. La majnun, ai kam yana taɓin hankali. Li'anni as'alu an shay'in wa yujibuni an akhar, domin ina tambayar sa menene asalin gundarin ubangijin nasu da me aka yi shi, shi kuma yana bani wata amsa daban, ashe na taɓin hankali ke wannan manzon naku. Kuma ko daga nan ma wato Fir'auna ya kama kansa ta inda bai sani ba.
Ashe ya yarda a nan Musa mai manzo ne, kawai abin da ya rage yanzu ya zama wajen sa ya zo. Amma ya domin ya ce rasulakum, manzon ku, ashe yanzu manzo din ne kenan. Yanzu ya tayi daga yaron gidansa da ya rena, ya tayi daga yan ta'adda, yanzu ya dawo manzo kenan, ya zama manzo kenan. Kuma ya yarda an aiko shi zuwa ga mutane, ursila ilaikum, da aka aiko zuwa gare ku. Kawai abin da yake matsalarsa shi ya cire kansa, amma ya zama manzo ne kenan. Ashe an samu ci gaba kenan. Kala sai na Musa ya kara bashi amsa akan waccan, sai ya ce masa to rabbul mashriqi wal maghribi, shine ubangijin mafadar mahudar rana da mafadarta, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, in kuntum taqilu, in kuna da hankali. Kun ga ya ce shi na taɓin hankali, to yanzu ku ne ba ku da hankali, ni hankali na garau. Ya mai masa da amsa a kaikaice. Ai laysa mulku baladan wahidan ka mulki fir'auna, ai Ubangiji ba mulkin sa gari ɗaya ba ne kan wato kan mulkin fir'auna. A bal yamliku matli'a shamsi wa maghribiha, wato yana mallake da matli'a shamsi wa hudar rana, wa maghribiha, da kuma fadarta, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakani. Fanzuru wa tafakkaru fihi in kana lakum aqalun taqiluna al-ashya'a bihi. To ku duba ku yi tunani akan wannan bayanin da ne muku ji Annabi Musa, wato in kuna da hankali wanda kuke hankaltar al'amura da shi. Wa huwa raddu lima rama fir'aunu bihi, wannan amsa ce akan abin da fir'auna ya jefe da shi min aljunun, na wato tabin hankali. Wa taksisu risalati lahum dunahu, da kuma keɓance manzancin Annabi Musa ga jama'arsa ban da shi. In kana lakum aqal, in ko kun na da hankali ku gane cewa duka Annabi Musa manzo na gaba ɗaya. Fanzuru fi ma aquluhu lakum, ku duba abin da ke baku labari. Fa hal huwa mushabihun li kalamil majanina, shin wannan yayi kama da magana ta masu taɓin hankali? Allazi laysa lahu magzan, wanda ke su masu taɓin hankali ai ba sa yin magana mai manufa a ciki. Wa huna, to a nan ne fa faqada fir'aunu hujjatahu, fir'auna ya rasa hujjarsa, dalilinsa ya ƙare, an ƙure shi ba yadda zai yi. Fa'amada ilal muharabatu, sai ya koma kuma zai nuna ƙarfi, zai nuna mulki, tunda ya gazance ya ga da hujja Annabi Musa alaihi salam ba zai kayu ba, shine kullun a ƙasa, in ya faɗa ya faɗa, ko mutane suna daɗa ganewa, suna da fahimtar cewar al'amarin faɗa na Musa kai ko yana da gaskiya ne, zancen sa yayi kama da ayar da ina ba ku labarin wani imamin garin ma ƙauye, Allah ya ji kansa. Idan ka masa magana, wato ya ga cewar ka kawo hujja ka ƙure shi kuma ba zai da kai ba, to sai ce ka kwa zancen ka ya kama da ayar da, to ya kama da kenan an yi ayar da yake a to shine dai ba zai da kenan, amma saboda hujja ya gamsu, amma shi kuma bai da ba, sai ce zancen ka ya kama da ayar da, ashe kenan zancen gaskiya ne. To haka Fir'auna yayi. Saboda haka zancen mutanensa suna gan cewa zancen ya kama da ayar da, amma za su yi ga Fir'auna ya kafa ya tsare. To sai ga dan kada ya rasa wato goyon bayan mutanensa, to bari kuma ya koma amfani da ƙarfi. Shine kala sai ya ce la in takasta.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة.
أنتم مجتمعون؟ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Allahu akbar. Fir'auna, wato Bahaushe da cewa tusa ta ƙure bodari sai borin kunya. Tunda ba hujja da magana an ka da shi, to bari koma kuma ya nuna mulki. Ƙala, sai ya ce da na Musa alaihi salam, la in ittakhadta ilahan gairi, lalle idan ka riki wani abin bauta gairi wani ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, to zan sanya ka daga cikin yan kurkuku. Kana sijduhu shadidan, wato shi Fir'auna kurkukunsa mai tsanani ne. Yuhbasu shaksu fi makanin tahtal ardi wahdahu, ana tsare mutum a ƙarƙashin ƙasa shi kaɗai. La yubsir wa la yasma'u fihi ahadan, baya gani baya ji. Kurkuku a ƙarƙashin ƙasa, a jefa mutum a ciki, shikenan ba ji ba gani, ga tsaron duhu, haka zai mutu. Shi yasa ya ce la'aj'alannaka minal masjunin. Sananne kurkukun Fir'aun sananne ne. Bai ce zan ya ce la'asturannaka ba, sai ce la'aj'alannaka minal masjunin, zan sanya ka daga cikin wato ƴan kurkuku. Bai ce zan sa ka a kurkuku ba, zan sa ka daga cikin ƴan kurkukun nan da ka sani. Domin ya rayu a fasa, ya san su a ƴan kurkukun Fir'auna, ya sai da ake musu izaya, yana masa bayani da harshen da ya sani, ya san abin da ake yi. To wayannan ƴan kurkukun da kaga ana musu irin wannan izaya, in ka ce ba za ka riƙi, in za ka riƙi wani abin bauta wa da ba ni ba, to lalle zan sa ka a cikin su. Kala, ya na Musa ya ce, ah, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, za ka sanya na cikin ƴan kurkuku, za ka yaka ne ko da ko na zo maka da wani abu bayyane, wato burhanun bayyinun ala risalati, wato hujja bayyananniya akan saƙon da zo da shi ga Allah, nace ba ni banzan Allah ne, ko da na zo ma da wannan bayanin shikenan kuma sai ka sa na ƴan kurkuku, kai mini iza, ka sa na ƙarƙashin ƙasa, shikenan. To a nan Fir'auna tunda an masa tambaya, to dai da yake ba zai ce zai nace sai abin da yake so ba, a'a, kuma sai ya sake fito da wani abun. Ƙala sai ce to fa'ati bihi, in ko haka ne ka zo da wannan bayanin. Kun ga ana Musa ya ba da ƙofar da zai zo da hujja daga Ubangiji. Da cewa ya na zo maka da hujja zan yi kaza kaza, Fir'auna ba zai da ba. To yanzu ya gangarar da shi ta hanyar wato zance, ya ce wato ko da na zo maka da bayani da hujja bayananniya, shi kuma ɗan adam yana son labari, yana son bayani, ko da waye shi kuwa. Yana son labari, shi sa ko ƴan media sai da dumi-dumi sai ga hankalinka ya kai. Ɗan adam yana son jin bayani, yana son bakon abu. Ga shi ne wani matsayi ne so yake samu hanyar kuɓuta daga Adam Musa, amma da zai za a bashi wani bayani da bai sani ba, sai kuma ya dawo sai ya zo yana so kuma ya ji bayani din. Ya ce ko da zo maka da bayani bai na zo ma da hujja, to zai so ya ce wani bayani ne wannan, wata hujja ce wannan, kamar dai da muke ɗin nan. Shi yasa Allah ce amma yatasaalun anin nabail azim. Ana son jin labari, shi yasa media yanzu nan kullum kowa labari, na ji BBC, na ji waye, kowa so yake ji labari. To dan adam kenan yana son ya ji labari, ba kwan labari. Ba zai a ce labarin tashin hankali. Yanzu ne sai kaga lakin kaga sharing da yawa, ka ji kuwa, ka ji kuwa, sai kai ta karatu, kai ta wa'azi. Kwanakin faɗa muku wani ɗan media da yau a nan kan mumbari Juma'a, ya ce ba mutum ne mai ƙoƙari, yana da abubuwa, amma da yake ba mai shari ba ne, ba mai kawo abubuwa ba ne, ba kowa ya san shi ba, sai wanda cikin mutane irinsa. Amma dai za ka yaɗa shari, za ka kawo gulma, update ko jita jita, a yanzu ne za ka samu followers. An gane ko? To Allah ya shirye mu, Allah ya tsare imanin mu. Kala sai ce fa'ati bihi, to ka zo da wannan bayanin da kake da shi mabayani din, in kunta min sa, in kana cin masu gaskiya a bayanin zaka faɗa fa, kada kuma kai mana ƙarya. Ka ji fa?
Kada fa inda gaskiya ne da ka ji masu gaskiya ka faɗa, amma mu ba mu san ta zo mu ji ta, muna sa abu na gaskiya ne, yi mana bayanin mu ji. Kun ga Annabi Sulaiman ko da huɗu ce ice da ya ce huɗu huda ko ya zo mun kaza ko in yanka ko, amma da ya ce masa a hatu bi malan to bihi wajibtuka min sab'in bi nab'in yaqin, sai ya saurare shi. Na zo da abin da baka sani ba. Annabi Dauda, annabi da ake masa wahayi, sai na zo da abin da baka sani ba, na zo maka da labari daga na yaqini. Kun ga zai kawo hankalinsa. Ya saurare shi, sai ce to kawo bayanin naka inda gaske ne, in ka ci masu gaskiya. Shikenan fa alqa asahu, sai ya jefa sandarsa, fa idza hiya su'banu mubin, sai ga kawai ta zama macijiya tana ta wandar wandar a bayyane, kowa yana gani, ba macijiya irin ta yan dabo dabo ba a samu igiya a ɗaure shi kenan a ibada fa, a wannan hakikatan macijiya ce ta gaske, ba ta rufa ba, e mai jiki mai jini da tsoka da komai, macijiya gaske. Kun ga wannan abu ma al'amari ne, hayyatun azima shine macijiya wacce ke wato mai girman gaske. Sannan wana za a ya dahu, sai ciro hannunsa, a kharajaha min jabi, daga cikin wato rigarsa, fa idza hiya bayda'u, sai ga hannun nan fara fat, za ta shu'ayin, tana sheki tana walwali, min gairu sun, amma ba mai cutarwa ba, zahiratan, a zahiri ana gani, lin nadir, ga masu kallo. Hannunsa ne da shi Annabi Musa yana da sumra, wato yanayin jikinsa ba yanayin jikin Laraba ne da shi ba, yanayin jikin an Afirka ne da shi, wato baƙaƙen fata, sumra, sammara. Shi za ku in ka je Misra za ka ce sammara, wato sammara shine baƙin mutum. To shi jikinsa ba fari ne irin fari irin na Laraba ba, asmar ne. Sai ga shi hannunsa ya fito fari fat, yana shaki, yana walwala, ana kallo. Kilahuma kana alaihi min al-udmati ay sumra, wato sabana abu da ke na ƙasa ko kuma abu da ke sumra na jikinsa wanda yake na al'ada, ga jikin ya canza. To wannan wato babban al'amari ne, domin sanda da ake ganin ta haka a hannu ta itace, a jefa ta zama macijiya, kuma wato mubinin a bayyana ga macijiyar ta gaske ce, to wannan ba ƙanin al'amari ba ne. Sannan hannu da yake na al'ada, gashi an san shi hannu ne, a sa a fito daga cikin wato riga ko hannun riga kumu ko jeb, ya zama yana sheƙi na ɗaukan ido, kuma haka ne gaske ne hannun haka ya zama. To wannan ba ƙanin al'amari ba ne, wato canji ne na haƙiƙa ba na dabo ba. Shi sa shi kansa Annabi Musa alaihi salam da Allah zai aiko shi ba labari ya bashi ba, sai da aka fara masa tadribi, sai da aka masa training. Dan shi kansa da bai masa training din ba ya zo yadda sandar ta mutu, to shi ma sai razana. Da ce ma Allah ce masa yi ka je wajen Fir'auna, in ya tambaye ka aya, wannan sandar ta hannunka ka jefa ta macijiya, da labari ya bashi, to da shi ma ana labari ya sha bamban. Amma sai aka fara masa me training. A can ya ce wa ma tilka biya minika ya Musa, kai Musa me a hannunka? Ya ce hiya asa, ya ce sanda ta ce, dai ya tabbatar me a hakikanin abin da ke hannunsa. Atawakkau alaiha wa hushu biha ala garami wala fiha ma'arib ukra, yayi bayanin hakikanin sanda ce ga kuma amfanin ta a wajensa. Ya ce to alqiha, yadda ita. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a, yana jefa ta sai ga ta macijiya hayya tana ta wandar wandar, ta zama macijiya kace. A wata aya ce walla mudbiran sai walam yu'aqib, sai kawai shi ma sai ya juya a guje, domin ya san sanda ce hakikatan, ya san ta sanda ce, amma ya ga ya zama ciji hakikatan. Walla mudbiran wala mai kowai wa bai ba. Allah ce masa ya Musa la takhaf, kada ka ji tsoro, inni la yakhafu layl mursal, ya ce ni manzanni ba sa jin tsoro a gabana, dawo, ɗauke ta sanda, ita ce sanda ya ɗauka kuma sai ta koma macijiya. To kun ga yanzu ya gane, ga ya da bai gane ba ai gudu yayi. To da labari aka bai aka ce in ka je fada Fir'auna kai za ta zama macijiya, kashin ta yana ci masu gudu zai zama, ko ba haka ba? Tunda shi ma bai san abin zai zama haka ba, amma shi an riga an masa ya gane ya take zama, ya abin yake, da haka ba zai tsoro a fada Fir'auna ba. An gane ko? To haka shi ma hannun nasa da ce masa aka yi ‘ya'yan ka je ka fito da hannunka zai yi sheƙi na abu nan, to ƙarshen shi ma zai tsoron hannun nasa. To sai aka fara masa wato bita, aka yi masa bita sanin makamar aiki da zai yi da shi zai zama ina ala basiratin. An gane ko? To ina ganin sai mu kwana a nan saboda mun cinye lokacin namu.
Akwai gobara da aka yi a kasuwar Sabon Gari. To akwai zauren haɗin kan malamai na jihar Kano, wani ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulwahab Abdullah Muhammad Hassan Jama'a da Sheikh Shehu Mai Hula da kuma Khalifa Karibullahi Nasir Kabara. Wasu ne jagorori, amma asalin shugabancin yana ƙarshen Profesa Musa Barodo. Shi kuma Karibu, saboda abubuwa suke masa yawa, wanda ke wakiltarsa a zauren shine Profesa Matibuli Shehu Kabara. To saboda wannan abu da ya faru na ga yan uwan jiya man zauren ana haɗuwa ne ana abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, da Kadiriya ne da Tijjani Izala na Kano suke wannan zaure din. In wani abu ya tawo da ya shafi al'umma gaba ɗaya, to haɗa a ba da gudunmawa a yi abin da ya kamata a yi da kwantar da hankalin mutane. Wannan shine manufa zauren, ba manufa kowa abin da yake bar abin da yake gaba da a fahimci juna. Akwai abin da yake za a iya yi, matsala ce ta kowa. Yanzu gobara ce ta faru a Sabon Gari, akwai kantin ɗan Izala, akwai ɗan ɗariƙa Kadiriya, akwai ɗan Tijjani, ko babu? Saboda haka to idan malaman wa'annan sun haɗu sun je su musu jaje, laifi ne? To shine aka yi irin wannan zo don duba al'amuran jama'a. To shine muka je aka yi musu jaje. To sun ba mu ƙarfe 2:30 ne. To muna can, akwai Dr. Bashir Ali Alfurqan da su, haka dai aka je aka yi. Na san za ku gani a media. To wani yasa duka ban koma, akwai mu koma ga wannan baban gida ko shi Malam Abdul Wahab ɗin, haka dai aka je aka yi wannan jaje ɗin, kuma aka yi musu addu'a, kuma har suwa malamai suka yi dan wani abu ne wanda yake na ɗan azan zuci, su ma dan abin da yake abin da suka ce su ma ga wannan da ake ba da gudunma, su ma a karɓa da haƙuri, Allah ya sa albarka, kuma sun ji daɗi abin da aka yi. Saboda haka wannan yasa muka sai da na koma shari'a na uku abin hasanatu, wannan yasa muka makara insha Allah. Shi ma dai aiki na jama'a, kuma aiki ne wanda yake na abin nan. In mutum ya je zai tausaya ƙwarai da gaske, kuma duk abin ya shafi yawancin ƙananan 'yan kasuwa, abin ya fi shafi su da yawa, kamar da su da kansu ke mana bayani. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya mar musu da alkhairi, Allah ya musu da alkhairi, kuma Allah ya tsare irin wannan gobara a dukkanin kasuwanmu baki ɗaya. Allah ya tsare, Allah ya sa ka fara mawadatan mu, Allah ya azurta su arziki na halal, Allah ya tsare mu ma, Allah ya azurta mu arziki na halal, zuri'an mu Allah ya bata, Allah ya sa ta a tafarki na ƙwarai. Sannan kuma wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali baki ɗaya. Alhamdulillah, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat rahim wa da fuka sakira da muslim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.